Jama'a, barkanmu da warhaka, ga manyan labarai 12 da suka shafi Barcelona a yau. Mu fara da sunan Allah. A labari na farko, Marcus Rashford ya yi wa Barcelona da magoya bayan ta bankwana ta shafinsa na Instagram, inda ya ce, "Ina matuƙar godiya ga kowa da kowa a wannan ƙungiya saboda sun sanya lokacin da na yi a nan ya zama abin alfahari ciki da farin ciki da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na ji daɗin kowane lokaci kuma zan tafi da kyawawan abubuwan tunawa tare da ni." Rashford ya ce, "Ina yi wa ƙungiyar da magoya bayan ta fatan alheri da nasara a kakar wasa mai zuwa," inda ya karkare da "Visca Barca." Sakon nasa ya samu karɓuwa sosai, inda Raphinha, Gavi, Dani Olmo, Ferran Torres, Pau Cubarsi, Fermin Lopez, Eric Garcia, Alejandro Balde, Joao Cancelo da sauran 'yan wasan Barcelona suka yi masa fatan alheri. Haka kuma shafin hukuma na FC Barcelona ya rubuta cewa, "Mun gode da komai Rashford, za ka kasance ɗaya daga cikinmu na har abada." A labari na biyu, a cewar Casemiro, babban burinsa a Inter Miami shine ya taimaka wa Lionel Messi ya ci gaba da lashe kofuna. Tsohon ɗan wasan na Real Madrid da Manchester United ya ce, "Messi shine sarki a ƙwallon ƙafa." A labari na uku, a hirarsa Fermin Lopez ya bayyana cewa a farkon kofin duniya ya gaza iya kallon wasannin tawagar ƙasar Spain. Ya ce hakan ya yi masa wuya saboda yana son kasancewa cikin tawagar, musamman ganin yana cikin mafi kyawun matakinsa. Sai dai ya ƙara da cewa yana alfahari da ƙasarsa da kuma abokan wasansa, musamman 'yan wasan Barcelona. A labari na huɗu, a cewar Mundo Deportivo, Joao Cancelo har yanzu yana cikin Portugal, bai tafi ba, yayin da Barcelona ke ci gaba da tattaunawa da Al Hilal kan makomarsa. Rahoton ya ce Cancelo bai shiga sansanin atisayen Al Hilal ba, kuma yanzu yana atisaye shi kaɗai a Algarve. Yana ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar da ta kai kusan euro miliyan 10. Kuma Cancelo na jiran a kammala komai kafin ya nufi Barcelona. A labari na biyar, Diario Sport ta rawaito cewar Eric Garcia na dab da zama ɗaya daga cikin kaftin kaftin na Barcelona bayan tafiyar Marc Andre ter Stegen zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. A labari na shida, a cewar kamfanin dillancin labarai na EFE, hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain ta buɗe bincike kan Barcelona bayan ƙorafin da Atlético Madrid da FIFA suka shigar kan batun Julian Alvarez. An naɗa jami'an bincike domin tantancewa ko Barcelona ta karya dokokin ƙwallon ƙafa ta hanyar tattaunawa da ɗan wasan yayin da yake ƙarƙashin kwantaragi. Atlético Madrid dai na zargin Barcelona da matsawa Julian Alvarez lamba bayan tayin euro miliyan 100 da ta gabatar ya ƙi karɓuwa. Rahoton ya ce idan aka samu Barcelona da laifi, ƙungiyar na iya fuskantar dakatarwa shiga kasuwar musayar 'yan wasa har na tsawon zango 2. Labari na bakwai, a yau Barcelona za ta buga wasan sada zumunta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birmingham City. Za a buga wasan da ƙarfe 8:45 na dare agogon tarayyar Turai a filin wasa na St Andrews Stadiums. Labari na takwas, Diario Sport ta rawaito cewar bayan raunin Junior Kroupi, a yanzu haka Barcelona na son Julian Alvarez, inda wannan soyayya ta ƙara sawa Barcelona ta matsawa Atlético Madrid lamba domin a amince da sayar da shi, duk da ana cikin wannan dambarwa. Labari na tara, a cewar ES Sport 3, Barcelona na jiran wani sabon mataki daga Julian Alvarez. Rahoton ya ce ƙungiyar na ganin samun yarjejeniyar zai yi matuƙar wahala idan Julian Alvarez bai sake nuna ƙwarin gwiwarsa na son komawa Camp Nou ba. Labari na 10. Matthew Moretto ya rawaito cewa an sake kunna shirin komawar Marc Andre ter Stegen a na aro zuwa Ajax bayan Barcelona ta warware matsalolin haraji. Haka kuma QT Jugis ta ce Ter Stegen ba zai halarci atisayen Barcelona ba domin zai tashi zuwa Amsterdam a jiya. Sai kuma Rack One wacce ta bayyana cewa Barcelona za ta ci gaba da biyan kusan kashi 90 cikin 100 na albashinsa yayin zaman aron nasa a can. Labari na 11. A cewar GB Sans, Salinas na son komawa Barcelona, sai dai ba zai matsawa ƙungiyarsa lamba ba, kuma zai ci gaba da mutunta kwantaraginsa yayin da yake tattaunawa da Barcelona da kuma ƙungiyarsa. Labari na 12. Har yanzu GB Sans ne ya ƙara rawaito cewar Racing na iya neman saka Jofre Torrents ko Xavi Espart cikin yarjejeniyar Salinas. Sai dai babban burinsu shine samun kuɗin tsaye mai tsoka. A gefe guda kuma, Hansi Flick baya son ɗaya daga cikin waɗannan matasan 'yan wasan ya bar ƙungiyar ta Barcelona, domin yana ƙirga su cikin shirinsa na wannan kakar wasan ta bana. Labaran kenan, 'yan amana. Wanne daga cikin waɗannan labarai ne ya fi jan hankalinku a yau? Ku bayyana mana ra'ayinku a sashen sharhi. Mun gode da kasancewa tare da mu. A huta lafiya.